Fir'auna duk da yake kafiri, ya fi shugabannin Najeriya hankali. Kun san dalili? Yanzu ga Fir'auna, Annabi Musa ya zo da wani abu sabo. Fir'auna ya ce muna tsoron abin da zai wakana daga, amma su waɗannan dabbobin shugabanni da an gare mu, komi zai taho sai an ga uwar bari sannan aka ci a ɗaukar mai mataki. Yanzu Lakurawa, ashe ba wai baƙi ba ne, sun daɗe. Amma jiya da aka ƙyale su. Sai yanzu kuma ko yanzu ga hasashe ne anna ana yi, ai za mu kore su. Ɗazu duk ga turo ne da cewa wai za su yi kicking ɗinsu out of the country. Yace magana banza, nonsense. Wai za su kore su ba ƙasa. Shi a hukuncin su, bayan sun shigo garin ku sun kashe muku mutane, kuma kore su za a yi su koma ƙasar su. Bayan kwana uku kuma su koma dawowa. Ai wannan bai ma'ana ba. Ka gani, Allah ya gafarta wa malamin musulunci, Sheikh Jafar. Ga rikicin Boko Haram, ya ce al'adar shugabannin addinin da an ka baka ta tsaya inda 'yancin wani ya fara. Da zaran kan shiga cikin 'yancin wani, ko mutunci nai, ko rayuwa tai, ko dukiya tai, to shikenan ka wuce damar da constitution ta baka ta addini. Ina fatar kun fahimta. To yanzu kaga tun 'yan ƙasa na kashe 'yan ƙasa, yau an samu baƙi su ƙetaro da wata ƙasa su zo su yi sansani cikin Najeriya. Su yi shekara guda, shekara biyu, an ce sun yi shekaru Najeriya, an san da su. To da Allah wannan lalace ya wuce haka. A gani. To shi Fir'auna da yake kafiri ne kawai, amma dai yana da hankali. Kaga sai ya ce wa inna la jami'un hadirun, lalle mu taron jama'a ne masu sauna, muna saunar abin da 'yan an ƙyale Musa da 'yan Bani Isra'ila ƙwarorin da an tare da shi, muna saunar abin da zai biyo baya. Kaga yanzu mataki za a ɗauka saboda ƙasa ta zauna lafiya. Wannan shi su da shugabanni na ƙwarai. Amma duk shugabannin da wasu za su tashi suna kashin 'yan ƙasa, suna karɓe dukiya, suna gallaza musu, kuma gwamnati ta kawo ido ta sa, to wannan ta tashi da gwamnati, a dai samu wani suna a bata. Kana iya ce musu malala, kana iya ce musu shawara kai, ko iya ce musu banda masu mulki. To shine ya ce wa inna lajami'un, lalle mu taro ne ya yi da faruwa. Ya Musa ya ci gaba da wannan wa'azi. Shine sai Allah ce fa akhrajnahum.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Na'am.
وكنوز ومقام كريم.
Na'am.
كذلك وأورثناها. بني إسرائيل.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya taƙaita labarin sai ya ce fa akhrajnahum, sai muka fitar da su, su suwa? Fir'auna da jama'arsa. Mun ka fitar da su min jannatin, daga gonaki, ga gonaki nan liya-liya, fadamu ga sunan, sai abin da babu kawai ba su. Allah ya ba su albarkar gonaki. Mun ka fitar da su daga gonakin nan, wa uyunin, da mare-marin ne, wa kunuzin, da taskoki na dukiya da sun ka tara, maqamin karimin, da kuma wurin zama na karimci, gidaje kangan hawa 12, wani hawa 20, suna gidaje kangan, tun da bakin fada Fir'auna, gidan Ƙaruna, gidan Hamana, gidan sauran ga sunan dai. To waɗannan gidaje na karimci duk muka fitar da su daga gare su. Sai Allah ya ce kazalika, kamar hakan ga, wa awrathnaha, mun ka gadar da duk wannan dukiya ta Fir'auna da jama'arsa bani Isra'ila. Bani Isra'ila nan da ake bautarwa, mabiya Annabi Musa, mun ka kashe Fir'auna da jama'arsa, bani Isra'ila sun ka maye gurbin su. Wannan yana daga cikin iko na Allah. Muna tare? Kaga Allah ya maimaita wannan, ya ce kazalika wa awrathnaha bani Isra'ila. Duk abin da suke akwai abu mai ciwo kamar sa? Babu. To abin da Allah ya wa Fir'aun jama'arsa kenan. Don haka bani Isra'ila nan da an kai shekara da shekaru ana gallaza musu, sama da shekara 40 ana gallaza musu. Ƙarshen al'amari sai Allah ya halakar da Fir'auna da bugayar banza ta Fir'auna, sai an ka ɗauko duk mulkin nan da dukiyar nan da sauran kayan alatun da suke tunƙaho da shi, An ka maisuwa ga hannun Bani Isra'ila nan da ake bautarwa. Kamar yadda Allah ya ba da labari cikin Suratul A'raf. Yace wa awrathna alqaumal ladhina kanu yustad'afuna.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Na'am.
وتمت كلمة الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا.
Na'am.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه.
Wa qaumuhu.
وقومه وما كانوا
Fir'aunu wa qaumuhu, wa qaumuhu ne, ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, gaskiya ne, wa qaumuhu.
دمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Haka kuma Allah ya maimaita cikin Suratul Qasas, ya ce inna fir'auna ala fil ardi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم.
Na'am.
يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Na'am.
إنه كان من المفسدين.
Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu.
نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة.
Na'am.
ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Wa numakkina lahum fil ardi.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما ما كانوا يحذرون.
To, ka gani al'adar Ubangiji kenan, sadda duk an ka nuna ma wani fin ƙarfi, an ka zalunce shi, an ka nuna mai ba kowa ne, to insha Allah ta'ala sai Allah ya ɗebe mai takaici. Yanzu ba Fir'auna ya mai da Annabi Musa da ƴan uwa ne Bani Isra'ila ya mai da su bayi ba da ƙarfi da yaji. Madalla, daga Fir'auna sai Ƙibɗawa ƴan uwa ne su ɗaya wata ciya Masar. To sai Allah ya juye waina. Duk abin da Fir'auna da jama'a ta yake tinƙaho da shi, sai ya kashe Fir'auna, ya kashe jama'a Fir'auna gaba ɗaya, sai an ka mai da waɗannan ni'imomin taskokin nan na arziki da mulki ga hannun Bani Isra'ila. Shi da cikin Suratul A'raf, tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa awrathnal qaumal ladina kanu yustad'afuna. Sai mun ka gadar ma mutanen nan da sun kaza ana raunana su. Su wane ne ake raunana Masar? Bani Isra'ila. Mun ka gadar su mashariq al-ardi wa magaribaha, gabashin ƙasa da yammacinta, duk ƙasar Masar gaba ɗaya ke ce duk gata ga Bani Isra'ila da ake raunanawa. Ƙasa ce ba albarka, kaga ƙasar Sham lokacin nan Masar duk Sham take. Tare. Wa tammat kalimatu rabbikal husna, kuma kalmar Ubangijinka mai kyawu ta tabbata, ta cika a Isra'ila, ga su Bani Isra'ila nan bima sabaru, saboda hankurin da sun kai. Sun yi kusan shekara 40 ana gallaza musu. Sun kai hankuri, sun ka cije, har Allah ya kawo musu Annabi Musa, sun ka bi Annabi Musa. Bayan Annabi Musa ya bayyana, ya fara wa'azi, gallaza ta koma ƙasa sabuwa kuma. Muna tare? To shine Allah ya ce, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila. Kalmar Ubangijinka mafi kyau ta tabbata, ta cika ga Bani Isra'ila ga da aka wulakantawa. Sai Allah ya bima sabaru, saboda hankurin da sun kai. Allah ya ce, wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu. Mun ka halakar da duk mutane nake aikatawa, wa ma kanu ya'rishun, da abin suka, abin da gonakin, da gidajen, da taskokin dukiyar, duke da shi, halakar da shi, mun ka mai sai ga hannun Bani Isra'ila. In babu haka ya, don haka in kana riƙe da Allah, uban wa haka tsoro ba? Babu. In ka riƙa Allah, duk barazanar da wani kai ma aikin banza ce, sai Allah ya murƙushe shi ya maishe ka sama ne. Haka Allah ya sake maimaitawa kuma farko farkon Suratul Qasas. Yace, inna fir'auna ala fil ard, lalle Fir'auna ya ɗaukaka cikin ƙasa. Ɗaukaka banza, ɗaukaka kafiri azzalimi. Ahla shi'an, ya sanya mutanen ƙasar nan ɓangare ɓangare, ɓangare biyu. Ɓangare 'yan bora.
Da bora da mowa wace ake so? Wace ake so, wace ba a so? Bora ita aka so ko mowa? Bora ita ake so ko? To ƙibɗawa ƴan uwansu su ne ƴan bora. Bani Isra'ila ƴan uwan Annabi Musa su ne ƴan mowa, waɗanda ba su da gata kenan ko? To shine Allah ya ce waja'ala ahlaha shiya'an, ya sanya mutanen ƙasar Masar lokacin nan ƙungiya ƙungiya, ƙungiya biyu. Ƙungiyar ƴan goyon baya ne, sannan ƙungiyar ƴan Isra'ila ƴan goyon baya Annabi Musa alaihi salam. Yastad'ifu ta'ifatan minhu, yana raba ɓangare da cikin su. Su wane ne? Ya ta'ifatan minhum, me yake yi musu? Yuzabbihu abna, yana ƴaƴan su, wa yastahyi nisa'ahum, yana barin ƴaƴan su mata da rai. Duk mace da mace ta yi ciki, in macen Bani Isra'ila ce, da ciki ya tso sai a sa mata matsara. Tana haihuwa, in dai ɗa namiji ta haifa, sai ce a yanke, a kashe shi. In ɗiya mace ce, ce a bar musu. To me kai Fir'auna ga wannan ɗanyen aikin? An ka ce cikin bokayensa wasu sun ka buga mai ƙasa. Ka san kamar yadda Allah ke cewa, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Da yawan mutane ba su imani da Allah sai dai sun yi shirka. To da yawan masu mulki suna hulɗa da bokaye. Don hakan ga wasu da cikin bokayen Fir'auna sun ka buga mai ƙasa, sun ka bashi labari. Sun ka ce, inna mauludan yuladu min bani Isra'ila yakunu sababan liwali mulkika. Za a haifi wani ɗa cikin ƙabilar Bani Isra'ila ga da kuke zaune tare da su Masar. To shi ɗan nan da za a haifa cikin Bani Isra'ila shi zai zama wa sababbiyar gushewar mulkinka. Ya ce to shi kenan a haife shi. To da bakin sannan dama Bani Isra'ila ba ne ce a kashe. In an kai mace ce a barta. Wai nufi ne zai yi faɗa da ƙudurar Allah, tunda an ce za a haifi wani ɗa cikin Bani Isra'ila shi zai zama sababiyar gushewar mulki ne. To da an haifa sai ya kashe ko? Don Allah ya nuna min shi ne Allah, shi adda iko. To ɗan da zai zama sababiyar gushewar mulkin Fir'auna, da uwa ce ta haifai ɗan Bani Isra'ila, kuma nan gidan Fir'auna, shi Fir'auna ya riƙo ne da kai ne. Shekara ta 30 gidan Fir'auna. Fir'auna a abincinsa, shi ya abincin, shi a sutura, shi a kuɗin magani, shi a komi. Don Allah ya nuna mishi ya Allah. Kaga waɗancan yare da ya kashe, ya kashe Allah ya tsare, babu mara cikin ba wanda ya sani. Daga ita sai yayar Annabi Musa mace. Su ɗaya sun ka sani. Sai baƙin ciki ya rufe ta, yanzu wannan ɗaɗa mai kwarjini yanzu yanke shi za a yi. Sai Allah ya ce ta kwantar da hankali, ba wanda zai yanka ne. Ta bashi mama. In ta bashi mama, in ta ji tsoron za a kashe shi, ta samu akwati ta saka, ta jefa cikin tekun Nil. Dama nan bayan garin ga teku nan, ta jefa cikin teku kawai. Shikenan ko ta yi haka nan, Allah ya ce mu yi miki alkawarin za mu dawo miki da shi. Kuma za mu raya shi ya girma, mu sanya shi cikin manzannin Allah. Dama mace ce mai imani. Safiya ta waye, ta ga in labari ya bayyana cewa ta haifi ɗa namiji kashe za a yi. Sai dai ta yi ko abin da an kawo. Samu akwati, ta sahi ciki, ta jefa cikin ruwa. Muna tare, ka diba son uwa da ɗa, musamman jinjiri. Ta jefa cikin ruwa, shi ke nuna imanin mahaifiyar Annabi Musa. Ta jefa cikin ruwa, masu hidimar dama shi kuma tekun bayan gidan Fir'auna bai wuce. Masu hidima barorin Fir'auna suna cikin ruwa sai sun tsinki